الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Na'am. Wannan ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, za a ga kira ne da Allah madaukakin sarki yayi wa dukkan ɗan adam, wa dukkan mutane, sabanin kiraye-kiraye da wannan sura ta yi tun daga farkonta a wurare mabambanta guda biyar da aka kira masu imani. So wannan ayar ita tana magana ne, khitabi ne am, magana ne da kira ne da ya shafi kowa da kowa, da mai imani da marar imani. So Qur'ani wani lokaci yana magana da masu imani, wani lokaci kuma yana magana da mutane baki ɗaya. Shi yasa kira na farko ma da Qur'ani ya fara irin wannan shine a Suratul Baqara, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Mutane gaba ɗaya aka kira, ba masu imani ba. So haka a wannan waje Allah maɗaukacin sarki ya kira mutane ne baki ɗaya. So saƙon ba wa masu imani kaɗai ake isarwa ba, saƙo ne da ake isarwa dukkan 'yan adam. Irin wannan kiraye-kirayen ya maimaito a Ƙur'ani a wurare mabambanta har guda 20. Kira na ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, wurare mabambanta har wurare guda 20 daban-daban. So a nan Allah yana kira ga mutane baki ɗaya, yana isar da saƙo wa mutane baki ɗaya, ko mai imani da marar imani da kowane irin mutum, wannan saƙon nasa ne, ba iya na masu imani ba. Allah ya ce ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Tabbas inna khalaqnakum, mu ne muka halice ku. Shi dan adam kullum ya yadda ya gane cewa Allah shine ya halice shi. Dukkan masu jayayya akan Allah ko wanda ba su yi imani da Allah ba, to in dai da hankali da sauran hankali a tattare da su, kuma ba za su yi musun cewa Allah ne mai halitta ba ko Allah ne ya halicce su ba. Allah shi ya halicci 'yan adam baki ɗaya. Babu wani mutumin da zai ce shi akwai wanda amma suke da'awar nature, haka kawai mutum ya samu ko kaza ko kaza, amma wannan akwai rashin cikakken hankali tattare da su. Ɗan adam kowane abu da ka gani samamme akwai wanda ya samar da shi. Allah shine ya samar da mutane baki ɗaya, min zakarin wa untha. Kuma Allah ya halicci mutane ne ta hanyar namiji da mace. Dukkan mutane Allah ya samar da su ta wannan hanyar, banda mutane guda huɗu waɗanda su ba a samar da su ta wannan hanyar ba. Amma asali shine ɗan adam ko mutum Allah yana samar da shi ne daga mace da namiji. Namiji baya samar da ɗa, mace ba ta samar da ɗa, dole sai an samu mace da namiji kafin akwai sinadarin da ake buƙata na namiji, akwai sinadarin da ake buƙata daga mace, wadda su ne suke haɗuwa Allah ya halitta, ya tada halittan ɗan adam da su. Babu wani mutum da aka yi shi da zinari. Duk wani ƙasaitar da mutum yake da shi, ba wanda aka yi shi da zinari. Abin da aka halicci farin mutum shi aka halicci baki da shi, abin da aka halicci mai mulki shi aka halicci talaka da shi. So dukkan 'yan adam Allah yana tunatar da su cewa shi ya halicce su kuma ta hanyar mace da namiji. Annabi Adam alaihi salam shine Allah ya samar da shi daga ƙasa. Sannan matarsa Hawwa Allah ya samar da ita daga haƙarƙarin Annabi Adam, daga wani sashe na jikin haƙarƙarin Annabi Adam. Sannan Abin nan, Annabi Isa alaihi salam aka samar da shi da kalma na kun. Allah ya ce kawai ya kasance, kuma ya kasance. Allah ya samar da shi da ikonsa ba tare da samuwar mace da namiji ba. Shi ba halicce shi daga mace da namiji ba, an halicce shi ne yana da uwa amma bai da uba. Haka kuma ita Hauwa da aka ce tana da uba, tunda daga jikin Annabi Adam aka ciro aka halicce ta. Haka kuma wannan shi Annabi Adam ya zamo an halicce shi daga ƙasa. Amma koma bayan waɗannan guda uku, kowa an halicce shi ne min zakarin wa unsa, daga mace da namiji. Sai Allah ya ce waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku kuma a yanki yanki. Allah ya raba mutane al'umma al'umma. Wannan yana nuna iko na Ubangiji da kuma hikima na Ubangiji. Allah bai halicci mutane bai ɗaya ba suka zamo iri ɗaya, sai Allah ya bambanta su saboda ya nuna gwanancewarsa da iyawansa da ikonsa da ƙwarewarsa. Allah ya halicci mutane shu'uban, yanki yanki. Akwai ƙabilu manya-manya, akwai yankuna na mutane da Allah ya kakkasa mutane kashi-kashi. Ko waɗanne mutane da yadda suke rayuwarsu, kowace al'umma da irin tsare-tsaren rayuwarta, wanda in ka ga yadda wasu suke rayuwa, ya ba za ka irin wannan rayuwar ba. Su ma watakila in sun ga naka rayuwar, su ma kuma ba za su iya rayuwa irin yadda kake rayuwa ba. So Allah ya sanya mutane yanki-yanki. Akwai Larabawa, akwai Turawa, akwai kuma a kowane ƙarƙashin yanki da na mutane da Allah ya halitta, wa ƙaba'ila, Allah ya sanya kuma ƙabilu daban-daban. A cikin Larabawa akwai ƙabilu daban-daban, a cikin Hausawa akwai ƙabilu daban-daban, a cikin baƙaƙen mutane ƙabilu ne mabambanta, a cikin mutane farare ƙabilu ne mabambanta. So Allah ya rarraba mutane kashi-kashi, sannan kuma ƙabila-ƙabila. Amma babu wata ƙabilar da take da fifiko akan wata. Babu wani yankin al'umma da suke su first class citizens ne, wasu kuma second class citizens. Wato wasu suna da wani matsayi na ajin farko, wasu kuma suna da matsayi na ƙasa saboda ƙabila. Ƙabila ba ta ba wa mutum matsayi. Yankin da Allah ya sa ka fito baya baka matsayi. Abin da ya sa Allah ya bambanta mutane zuwa ga ƙabilu, zuwa yanki-yanki, Allah ya ce lita'arafu, saboda a samu sanayya a tsakaninku, saboda ku san junanku. Inda an yi mutane bai ɗaya, duka iri ɗaya aka yi mu, to zai maka wahala, zai mana wahala muna samun wani wuri da za mu iya connecting juna. Saboda Allah yana so kowane yanki su zamo za su iya taimakon junansu, kowace ƙabila ya zamo za ta iya taimakon junanta. In wani abu ya samu ɗan ƙabilarka, sai ya zamo za ka kawo masa ɗauki, kana jin cewa wannan naka ne. Duk inda ka ga naka, ba ka gane muhimmancin wanda kuke ƙabila ɗaya da shi da hikimar wannan, sai lokacin da ka tsinci kanka a cikin wani guri da babu naka a wurin. Babu wani baƙin mutum ko Bahaushe ko Bafulatani, ka je wata ƙasa, to da zaran ka ga wani wanda yake irinka, to sai ka ji ka samu kwanciyar hankali. Ko tambaya za ka yi, dan ka ga wani wadda yake yarenka ne, sai ka samu kwanciyar hankali. Ka yi tafiya ka je India, ba sa jin ma me kake faɗa. Kana ganin wani tukururu irin ka baƙi, sai ka je alhamdulillah, ka ga na gida, sai ka ji ka a gida. Sai masa, da Allah ina ake samun abinci ne irin. Yanzu in ka je Saudiya ma, sai ka ga akwai waɗanda suke abinci irin namu a can, suke zaune a can. Wani in ya je aka ba shi abincin irin wanda abincin da Larabawa suke ci, sai da ce ina ne za ka yi Shara Mansur, inda Hausawa suke tuwo da miyan kuka, sai ya ci. So Allah ya bambanta mutane zuwa ƙabilu daban-daban, lita'arafu, saboda a samu sanayya a tsakani, kuma abin da yake biyo bayan sanayya kuma saboda sashe su amfanar da sashe ko su taimaki sashe. Allah ya raba mutane kashi-kashi, ya raba su ƙabila-ƙabila domin wannan hikimar, ba domin ya nuna wani ya fi wani ba. So duk wanda yake alfahari da ƙabilarsa da ya fito, cewa ni ɗan ƙabila kaza ne, saboda haka ina da wata daraja ta musamman, to wannan ba haka Allah ya tsara ba, kuma ba haka Allah yake nufi da bambanta mutane zuwa ƙabila daban-daban ba.
Musulunci ya yaƙi ƙabilanci. Mutum yana jin shi wanda ba shi ba kaman bai cika ba. Duk wani ɗan adam ko wani mutum wanda shi ba ƙabilar kuɗe da shi ba, kana masa kallon kamar shi ba cikakken ɗan adam ba ne. Musulunci baya son wannan. Balarabe ba shi da falala. Manzo Allah ya ce la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin. Mutumin da yake balarabe ba shi da wata daraja a gurin ba'ajami, ba shi da wata daraja da fifiko akan bakin mutum. Kai yanzu wani gani yake yi kaman bature shi wani special ne, ko balarabe wani special ne. A'a, duka Allah ya bambanta, ya yi fari, ya yi baki, ya yi bature, ya yi ka kai ma, ba wanda yake less privilege, wato shi ba shi da kima ko ba shi da daraja ko wani kabila ita ta musamman ce a wajen Allah. A'a, Allah bai bambanta mu saboda ya fifita wani akan ka ba. Kala na jikin mutum da yaren da kake magana da shi, wannan duk ba shi da tasiri. Wannan kawai Allah ya rarraba mu ne haka saboda a samu ta'aruf, mu taimaki junanmu kuma mu san junanmu. A ƙabilu a duniya an yi estimating ana da ƙabilu 10,000 daban-daban a duniya, ƙabila daban-daban. Ko a Najeriya akwai ƙabilu mabambanta sama da 300, yarurruka daban-daban. Wannan yana nuna ƙwarewa ta Allah maɗaukacin sarki. Waqtilafu alsinatikum kenan wa alwanikum yana cikin ayoyin Allah da suke nuna girman Allah da ikonsa da ƙwarewarsa. Allah ya bambanta launin mutane, bai yi mutane launi ɗaya ba, ya yi su launi daban-daban. Babu wani mutum biyu ma a duniya da suke da launi iri ɗaya. Allah bai taɓa halittar mutane biyu da launin su yake iri ɗaya ba. Za ka iya samun baƙi, wannan baƙi ne, wannan baƙi ne. In za ka samo baƙi mutum guda miliyan 1, to ba ka samu wanda fentin su iri ɗaya ba ne, sinadarin fentin su, namban fentin wanda in an ciro na jikin wani za a iya saka maka ba. A'a, kowa samfur ɗinsa daban ne. Babu wani halitta guda biyu da Allah ya su identical. Aka musu fenti, kowane baki to da shi da wani bakin kuma akwai bambanci a wajen yadda Allah ya tsara fentin jikinsu, yadda Allah ya tsara fatan jikinsu. Haka farare su ma daban-daban daban-daban, kowa shi ɗaya Allah ya yi shi. Kuma akwai abin da yake bambanta ka da wasu mutane, abubuwa da yawa da suke bambanta ka da wani, ko da kalan jikinku ya zama ɗaya, ko da ƙabilanku sun zo ɗaya. Wannan yana nuna iko na Allah maɗaukacin sarki. Kuma Allah shine yake jin yaren kowa da kowa. Ba za ka samu wanda shi ya iya yaren kowa ba. In mutum ya ƙure ka ji an ce multilingual ne, ya iya yare kamar guda 10 ko guda 20, to da saura. Babu wani adam da zai iya koyan yaren kowa da kowa, amma Allah shine yake jin yaren kowa, kuma shine dama ya sanar da ɗan adam waɗannan yarukan mabambanta. Sannan waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, haka harshen mu ya bambanta. Allah ya bambanta harshen mu. Yanzu wanda kuke yare iri ɗaya ma, wani in dai ka san mutum yayi magana ko da daddare sai ka gane waye yake magana. Allah ya bambanta muryoyinmu, ba sawun iri ɗaya muke fitarwa ba. Da muryoyinmu iri ɗaya ne sai ka ga mutum tukun ka san waye yake magana. Amma in mutum 100 ko sama da haka za su yi magana, za ka iya bambanta muryoyinsu ba tare da ka gansu ba. So Allah ya bambanta muryoyinmu, ya bambanta launin fatanmu, amma duka wannan Allah bai yi shi don wani ya yi alfahari a wani ko kuma ya nuna fifiko a wani ba. Balarabe bai fi bakin mutum ba, bature bai fi bakin mutum ba, bakin mutum bai fi balarabe ba. Wannan bambantawan Allah ya bambanta ne li ta'arafu. Samun matsayi a wajen Allah ba shi da alaka da wannan. Dukkanmu daidai muke a wajen Allah. Kowa da kowane yare da kowane kabila da kowa da kowa. Yanzu Bahaushe kaga yana kallon wani akwai inferiority, yana ganin wanda ba ya ce wani kabila ne. Kai ma kabila ne, kowa kabila ne. Babu wata kabila da take da wani matsayi. Yanzu mutum ko musulunta yayi, iyayensa da kakanni ana ganin su wasu kaman su ba su cika ba. To wannan kabilan da kake gani sai ya zo ya wuce ka a wajen Allah. Domin ma'aunin da Allah yake ba wa mutane matsayi a wajensa da shi shine inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci a cikin ku, mafi daraja a cikin ku, mafi kima a cikin jinsin ɗan adam gaba ɗaya, da baƙi da fari da kowa, da mai kuɗi da talaka, babu wani wanda yake da wani matsayi a wajen Allah da zai fi wani Sai da tsoron Allah. Da wannan ma'aunin ake aunawa ya zamo kana da matsayi a wajen Allah har ka fi wasu, ba wai da wani abun da yake na ƙabilarka ko na. So duk wanda yake son ɗaukaka a wajen Allah ya dage wajen bin umarnin Allah da nisantan haninsa. Wanda ya fi kowa a nan daraja ba wanda ya fi kowa aiki ba. Ba wanda ya fi kowa aiki ba, ba wanda ya fi kowa ilimi ba, ba wanda ya fi kowa rawani ba, ko siffa, wata siffa ba. A'a, abin da yake sa mutum ya samu matsayi a wajen Allah shine tsoron Allahnsa. Dan adam baya iya bambanta wanda ya fi kowa tsoron Allah. Mu a nan yanzu ba za mu iya gane waye ya fi wani tsoron Allah ba. So a nan ne za ka yi maganar tsoron Allah a zuciya take, kuma Allah huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi yafi sanin waye yafi tsoronsa a cikin bayinsa. Kai ba za ka iya ganewa ba. Ba mu da wani ma'auni da muke sanin tsoron Allah mutum. Abin da kake gani a zahiri zai iya zama tsoron Allah, zai iya zama kuma ba tsoron Allah ba. Wani zai zo yana karanta Qur'ani, yana sallah, yana qiyamul laili, amma ba dan Allah yake ba, ko ba mai tsoron Allah ba ne. So kai a ma'auninka sai ka auna da zahiri ka ce wani akwai tsoron Allah. Dai ka ce wani akwai sallah. Amma ka ce wani yafi kowa tsoron Allah, ko wani mai tsoron Allah ne. Shi yasa ba a tazkiya. Ba a yi wa mutum a ce wannan shi an tsarkake shi, wani ai mai tsoron Allah ne. Fala tuzakku anfusakum. Kada kuna tsarkake kawunanku, ka nuna wani ka ce wannan mai tsoron Allah ne, ba ruwanka. Idan ka ce wani dai yana da ƙoƙarin ibada, ka tsaya a nan. Shi Allah shine ya san waye mai tsoronsa. Saboda haka wanda kuma ya fi tsoron Allah a cikin bayinsa, to shine mafi daraja a cikin bayin. So in kana so ka samu matsayi a wajen Allah, hanya ce guda ɗaya. Kuma duk matsayinka da ƙabilarka da kaza, in ba da wannan hanyar ba, ba za ka zama mai matsayi a wajen Allah ba. In ba ta hanyar tsoron Allah ba, ba wani hanyar da ake bi a samu matsayi a wajen Allah. In kana so ka samu matsayi a wajen Allah, ka samu daraja a wajen Allah, ka samu karamci, a ce kai babba ne, to ka zamo mai tsoron Allah. To inna akramakum indallahi atqakum, wannan yana hukunta a cewa dukkan mu we are equal before Allah, dukkan mu ɗaya muke a wajen Allah. Wanda yake fin wani shine wanda yafi wani tsoron Allah. Amma ba a samun daraja a wajen Allah saboda dangantakarka. Ka san wani ya ɗauka abun nasu ne, ce su ƴan malamai ne ai. To kai ɗan malami, riƙe malunta, riƙe tsoron Allah, sai ka zama babba a wajen Allah. Amma dan ka fito a wani gida na daraja, wannan baya.